Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Rahotanni da muke kawo muku daga jamhuriyar Nijar. A baya dai rahotannin da muka kawo muku a baya bayan nan, mun kawo muku rahoton wato ziyarar Prime Minister jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashe da dama, a inda ya ziyarci wato ƙasar Iran da ƙasar Turkiyya da ƙasar Sabiya da kuma ƙasar Rasha. Duka dai domin wato ganin cewa Nijar ɗin ta bi sawun ƙasashe domin dawo da martabarta. Mai kallo da sauraron mu, idan haka na tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Nijar ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da Rasha. Yanzu kalin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jamhuriyar Nijar ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da Rasha. Hakan ya biyo bayan wato ziyarar da Prime Minister Jamhuriyar Nijar wato Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai wannan ƙasa. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙasar Rasha albarkacin wata ziyarar aiki da tawagar jagororin ƙasar suka kai wato birnin Moscow a Rasha. Gwamnatin Rasha ta cimma yarjejeniyar ƙara ƙarfafa hulɗarta ta fannin tsaro da jamhuriyar Nijar. Hukumomin Moscow sun ce a yayin wata ganawarsu da Firaministan riƙon ƙwaryar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine da muƙarrabansa, sun ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙara inganta hulɗa ta fannonin ci gaba da dama a tsakanin wato ƙasashen biyu. Tun da jimawa wato Moscow ɗin ke fatan wato komarta a wasu ko kuma faɗaɗa makomarta a wasu yankunan yammacin Afirka, ciki har da jamhuriyar Nijar da sojoji suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a cikin watan Yulin shekarar 2023 tare da ɗaukar matakan korar dakarun Faransa daga ƙasar a ƙarshen shekarar 2023 ɗin. Matakin da ya kai jami'an gwamnatin Rasha ziyara a Nijar a cikin watan Disambar shekarar da ta gabata. Wato tawagar ta jamhuriyar Nijar da ke rangadin za ta ci gaba da zuwa wasu ƙasashe, ciki har da Turkiyya da Iran, bayan da ta yada zango a birnin Moscow na ƙasar Rasha. Ga wakili da ya haɗa mana rahoto wato kan wannan ziyara da Firaministan Nijar ɗin ya kai waɗannan ƙasashen.
Tawagar da shugaban gwamnatin mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar ta Nijar Malam Lamine Zeine ya jagoranta zuwa ƙasashen na Rasha, Turkiyya, Iran da Sabiya ta ƙunshi ministoci guda shida da suka haɗa da ministan tsaro da na man fetur da na noma da kuma na kasuwanci. A hukumance dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bata bayyana makasudin wannan ziyara ba, amma kuma tuni wasu masana suka soma hasashe a kai. Malam Isufu Kado masani ne a fannin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar.
Wannan hulɗar da za mu yi tsakaninmu da Rasha da Turkiya da Iran, duka waɗannan ƙasashe su ba su damu da wani takunkumin sai da yawo ko wani imuwa. Ƙasashe ne masu hannu da shuni, kuma ƙasashe ne wanda ba a kama garaje su, ba su yarda ba da abin da Faranshi da Amerika suke na suna yi cikin ƙasashe masu tasowa. In muka yi alaka da su, tun da mu muna da abin sai da fetur ɗinmu da uranium kinmu da zinariyanmu da lithium kinmu, in ana sayan su bisa gaskiya, za mu hita cikin matsalar da muke ciki.
Wasu manazarta na ganin batun hulɗar tsaro shine zai kasance a sahun gabar ajandar wannan ziyara. Malam Alkasum Abdurrahman mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar ma a yankin Sahel baki ɗaya.
Ka ɗauka Rasha, abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru ƙasar ta sayi gare ta, to kuma tana da ƙarfi ƙwarai abin da ya shahi manyan motoci na yaƙi na silki. Ita Turkiya ka ga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka so aka riƙa amfani da su, an ga muhimmancin su. Kuma Iran ita da kanta ta yi nisa bisa abin da ya shahi makamai wanda ake iya jewa na nesa ko artillery.
Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare ta Siyan, cewa ya lalle akwai buƙatar Nijar a yau ta faɗaɗa hulɗarta da waɗannan sabbin ƙasashe na duniya, amma dole za a koma hulɗa da abokanin hulɗar mu na gado idan komai ya je daidai a nan gaba.
Wato shi wannan takunkumi, Alhaji Gazali, ai kariya zai yi, kuma siyasa ce, siyasa tahiya za ta yi ta ƙyale waɗannan ƙasashen. Dole su waɗannan abokanmu na hulɗa na Gargajiya kamar Amerika, Faransa da sauran ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire, Najeriya, su Ghana, sai an yi hulɗa tare. Amma Allah ya sa mun samu wata dama da za mu haɗaɗa kuma hulɗar mu da waɗannan sabbin ƙasashen wanda ba sai mun dogara da kaman ƙasar Faransa.
Sai dai wasu masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin buɗe sabon babin hulɗa da waɗannan ƙasashe ba zai magance matsalolin da Nijar ta shiga ba, musamman tun bayan juyin mulki. Malam Muhammadu Abdulkadir mai lakabin Mai Dalili na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan zagaye da Lamine Zeine da wasu daga cikin makarabban shi suke nan suna yi, mu a wurin mu sunan shi jirgi daɗi ko kuma dai yawon tabarada, amma ba dan Nijar ta amfana da wani abu ba. Saboda ba na tammaha Rasha ko Iran ko Turkiya ko wata Sabiya za su yi mu waɗannan mutane maganin matsalar da ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Benin, Senegal, Ivory Coast da dai sauransu ba su yi musu maganin.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan ziyara ta shugaban gwamnatin Nijar za ta bayar wajen taimakawa ƙasar ga fita daga matsalolin da take fuskanta, musamman a sakamakon takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka saka mata tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa kan wannan wato ziyara da Firaministan Jamhuriyar Nijar ya kai waɗannan ƙasashe, da ma yadda yake ganin ya ƙulla wato alaƙa da waɗannan ƙasashen domin dai samun daidaito a Jamhuriyar Nijar tun bayan ƙiƙiƙaƙa da take ta fuskanta tun bayan da aka ƙaƙaba mata wato takunkumai da dama. Haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.